Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Suka ware domin masu ayyukan hannu. Albarkacin haka, ma'aikatar da ke kula da harkokin ayyukan hannu tana jihar Yamai ta shirya wani baje kolin kayayyakin hannun, wadda gwamnan jihar Yamai General de Brigade Asuman Abdu Haruna ya ziyarta, domin na ɗaya ya ga ire-iren kayayyakin da aka kawo, sannan kuma ya ƙara ma masu yansu ƙwarin gwiwa.
Burinmu na ga sallah shine kawai a ƙara sayan kaya wannan muke kira nan Niger, ba sai an kawo wasu kaya ƙasar waje ba. Kenan wannan ke kirkira nan da hannu Niger, ya kamata a ce mutane suna sayan su. To mutane suka saye, me zai faruwa? Kenan su artisan masu aiki za su samu kuɗi, kuma suka samu kuɗi, wannan kuɗi an san cewa dole samu kuɗi, dole ne rayuwar ta bunƙasa, kuma zai kawo ci gaba da tattalin arzikin ƙasa. Don shine wagga sallah, makasudin wagga sallah. Mun shi daɗi wagga ziyara da ya kawo. Kun ga mutane da ya tattaro gaba ɗaya, marmar duka na arrondissement da komite na harkar tsaro ta mai, har da sauran mutane sun zo sun ziyarta duka wagga sallah da ake yi. Don gaskiya muna godiya da gwamna duk waɗanda ke badawa, tunda in muna aiki, in muna wani abu da shahi tsare-tsare na harkar aiki hannu da yamma da hannu, yana ka gudunmuwar shi. Kenan muna godiya ƙwarai, gaskiya mun ji daɗi don ga gudunmuwa da gwamna ya kawo. Kawai da ashe a so kaya waje, a sai kayan cikin gida. Kenan ka sai kayan cikin gida, kenan kuɗi ne duka za su tsaya cikin gida, ba hita za su yi waje ba. Kuma in aka samu kuɗi cikin gida, kenan za su kawo ci gaba wajen tattalin arziki na ƙasa. Don kenan muna fatan mutane a bar hita waje a so kaya tsanan gida. Kun ga da riƙe ke da kwai masu kyawu ne, kenan a tsaya a sai kaya gida. Ko da ake cewa sai abu gida mai da kuɗi gida. Kun san yanzu ƙasanmu muna da takunkuma wanda aka samu ƙasanmu. To cikin yawan ganin ne muka shauga sallah. Kenan yadda ya kamata a ce su wanga masu aiki hannu mun ba su gudunmuwa, kamata a ce mun zo mun sai kayan su, tunda ba a samun tourist, abin da ce tourist kenan masu yan buɗe suna zuwa suna saye. Kenan mu ya kamata mu kawo musu. Muna ba cewa mutane da cewa ko babu su ko da su ba ya hana artisanat ta cika ba, ake nuna cika ba.
Daga nan Yamai sai mu isa jihar Diffa, inda a ranar Juma'a da ta gabata gwamnan jihar General Brigade Ibrahim Muhammadu Bagadoma ya jagoranci zaɓen sabon sarkin kabilar Tubawa na Bitinga da ke cikin gunduman Gurti. To kowane ne aka zaɓa a matsayin sabon sarkin? Wakilinmu Abdurrahman Bukari ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Difa.
Shi dai wannan zama na zaɓen sabon sarkin Bitinga da aka tafiyar a wannan rana ta Juma'a, an tafiyar da shi ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, General de Brigade da Muhammadu Ibrahim Bagadoma. Zama wanda ya samu ganin halartar ɗimbin sarakunan gargajiya da suka fito daga sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu har ma ƙetare. A yayin fara wannan zaɓe dai, gwamnan jihar Diffa ya yi tuni kan irin dokoki da ofishin ministan cikin gida ya tanada domin gudanar da irin wannan zaɓen cikin tsanaki. Bayan dai zaɓe tare da ƙidaya, Muhammad Tar Kedla Usman Gukuni shi aka zaɓa.
Muhammad Tar ya samu kashi 100%, tunda mutum 30 ne suke zaɓe, mutum 30 suka zaɓe shi. Kashi 100% sun ce sun amince, sun zaɓe shi ya zama shugaban wannan groupement Tubu na Wandala. Don haka a sunana, a sunan ministan cikin gida da iyakal ikon da yake hannunmu, daga rana mai kamar ta yau muna sanar da ku cewa Muhammad Tar Kedello Usman Gukuni shi ne Allah ya ba sarautar Groupement Tubu na Wandala da Bitinga. Muna mishi fatal alheri, Allah taya shi ruko. Muna yi mishi barka da arziki. Shi Allah ya zaɓa, jama'a duka ta zaɓe shi cewa shi ne sarki daga yau.
Gwamnan jihar Diffa, General de Brigade da Ibrahim Bagadoma, ya yi fatan ganin Muhammad Tar Kedla Usman Gukuni ya zamanto mai haɗin kai, mai kula da talakawa, tare da yin aiki kafaɗa da kafaɗa cikin jituwa da fahimtar juna tare da sauran magabata na bariki.
Duk dai a cikin jihar ta Difa, dangane da ƙoƙarin da magabatan jihar ke yi wajen ƙara fahimtar da al'umma maye-mayen manufofin da shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman ya taɓo a cikin tattaunawa da ya da 'yan jarida yau da mako 2 da suka gabata. Daga nasu ɓangare, prefen gunduma Maine-Soroa ya kira wani taro domin ƙara fahimtar da al'ummar tashi. Mu sake tuntuɓar Abdurrahman Bukari domin ƙarin bayani.
Fadakar da kawunan jama'a tare da wanzar da irin kalmomin da shugaban kasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya yi amfani da su a lokacin da ya gabatar da wata muhawara da 'yan jarida a makon nan da ya gabata. Wannan maganar ita ce dai a ranar jiya tsakiyar wani zaman taro da prefen departament Mai Nasarwa ya jagoranta. Zaman taro kuma wanda ya samu ganin halartar sarkin Mai Nasarwa, mai martaba Abdu Kacallu Kacalla Gaso, shugabannin ma'aikatan bariki da kuma wakilan kungiyoyi daban-daban waɗanda suka fito da fifi domin ƙara kawo goyon bayan su zuwa ga magabatan CNSP a cikin wannan kokowa tasu ta gina wannan ƙasa tamu. Albarkacin wannan zama da prefen departament Mai Nasarwa, kwamandan Bubakar Hamma, ya yi tuni game da zancen irin abubuwan da shugaban ƙasa ya ambata a cikin wannan muhawara da ya samu ya gudanar tare da 'yan jarida, a musamman ma irin dalilan da suka sa ƙasashen yankin AES suka wuce daga ƙungiyar yawo, kamar yadda sarkin Mai Nasarwa, mai martaba Abdu Kacallu Kacalla Gaso, ya bayyana.
Kowa ya ji shugaban kasa ya ba da dalilai da dama, amma cikin dalilan akwai abubuwa da aka riƙe, shine kamar an gani wannan kungiyan ya sake kama, kuma ba tarbalin da aka aza shi a bisa ba ne ya bi ya bar hanya. Kenan da abubuwa ne na ƙasashen Afirka na yamma, amma ya zamanto yana kalkashin ƙasashe na Turai, kuma ƙasashe ne wanda aka yi don saboda ce jama'a sun ji daɗi. Su kun gaji da kanku lokacin da Niger ya sake mulki, aka zo har a kawo yaki. To kaga wayannan duka ba manufan ba ne.
Shi dai wannan zama mai fa'idar gaske da aka tafiyar a ƙarƙashin jagorancin prefen departamentin Mai Nesarwa, kwamandan Bubakar Hamma, ya ba jama'a damar tofa albarkacin bakinsu da kuma ƙara jaddada niyyarsu ta kawo goyon bayansu zuwa ga magabatan majalisar CNSP, wannan kuma domin samo da ci gaban ƙasar mu cikin mutunci da kuma kiyaye amfanin juna.
Daga Difa mu dawo nan birnin Yamai, inda ƙungiyar matan nan Matan Daga Femme Engagée ta shirya wata gayyar shara a ranar yau ɗin nan domin tsabtace wasu sassa na unguwar Nouveau Marché da ke nan birnin Yamai din. Shi dai wannan aniya ta waɗannan mata na daga cikin tsarin da suka yi na dafa ma sabbin magabatan ƙasar nan dangance da ƙoƙarin da suke yi na sama ma ƙasar ta Nijar sabuwar alƙibla. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ta Femme Engagée ta yi wajen wannan shara da suka yi.
Makasudin wannan ita ta muna son mu gyara gari yayi haske yayi kyawu. Mu Femme Engagée mun ga mun yi gwagwarmaya, mun tsaya iskari, mun yi aiki. Mun ga kenan ba da an wace iskari ba aikin ya tsaya ba kenan. Kenan NSP dole mu kama musu mu ci gaba mu gyara gari, mu gyara ƙasa ma gaba ɗai. Yau mun zo kwamin ruwa, muna son mu gyara wanga wuri, kuma muna son mutane ma waɗanda ba su zo ba su yi koyi da mu. Muna son kuma mutane su saba da yin tsafta, dan tsafta ita aka gaba komi cikin rayuwa. Tsafta ita uwa uwan lahiya. Tunda inda an ka ce dauda an ce ciwo, duk inda dauda take kazamta take akwai ciwo wannan wuri. Kenan yau muna son mutane su yi ta wasu kungiyoyi daban-daban na ƙungiyar farar fula, muna son su yi to su kama a sa hannu a cikin juna. Mutum guda bai aiki, jama'a ga aiki. Kenan so mu ya kamata yau wanda sun kai muna mu ma mu kama musu mu yi musu aiki, ba su ɗaya za su gyaran ƙasa ba. Kenan ya kamata mu riƙa mu hito mu gyara ƙasar mu ta za abin ƙwarai. Muna so kuma muna kira ga mayar da shugabanni, ya kamata kuma wuri-wuri a za ashe kubel ɗayan aje kubel ɗin nan ga wuri, duk wanda ya sha ɗan fiya watan shi ya yadda cikin kubel, wanda ya ɗauko ɗan takardar shi yadda cikin kubel. Amma mutane su yi wata irin rayuwa da ba ta da unhwani ko kaɗan. Duk inda ka sha abu, yanzu muna tsakan share gawa, yanzu wani ya biyo ya yadda leda fiya wata, sai da muka ce dole ya ɗauke ta. Bai yi ba mana. Yau duk wanda biyo titin ga yau ya san an yi gyara. Bayan lakwal ɗin ga ya kamata cikin kur kuma a zan yi musu abun ga dushi kuma na yi tsari gaskiya, tunda bayan kur ɗin ga yawan sai da mun ga ta kwasa ƙasa muna zuwa muna ruwa yi tsari ko ina zari yi tsari inda yara ga taruwa, al'umma ga taruwa, bai kamata a iske shi dauda ba gaskiya fi sabilillahi. Kenan mu ruka mu aje mu gyara wanga aiki ba na gwamnati kaɗai ne, mu ruka 'yan ƙasa.
Wata ƙungiyar farar hula har ila yau, Association Montpart, ita ma daga nata ɓangare ta shirya gayyar shara a ranar yau ɗin nan a nan cikin birnin Yamai. Musamman ta yi wannan aikin ne a babbar asibitin Hopital General de Reference ta nan birnin Yamai domin taimakawa ga tsabtace wannan fili.
Madam Mustapha Nafisa, yau mun zo Hopital de Reference da sunan Montpart. Mun zo mu yi shara, mu sa hospital ya yi kyau. Aka ce lahiya sai da tsafta. Kenan dole dai mu zo mu kama musu, mu gyara, mu tanye su shara kwa. Ko da yake ma hospital ɗin ba bai da dauɗa ƙwarai fisibilla, yanda muka zo muka iske suna riƙe da hospital ɗin. Mun zo dai ne mu taya su fisibilla. L'hôpital yana da tsafta shi, mun zo mu kara ne tsafta bai me ake cewa bai da yawa wala dan shi yasa muka zo nan ga. To muna kiran matasa da 'yan quartier da société civile et pourquoi pas da les associations na ma'aikatu su riƙa zawa cikin hospital suna share-share. Puisque su ne yau in kana da lahiya, gobe baka da lahiya. Duk yanda muka yi wataran dai muna zauwa nan ga zai unhwane su. Kenan shara yana unhwanin 'yan likita wanda ba su da lahiya da masu akompanyan marasa lahiya.
Mu karkare shirin da wannan ƙungiyar addinin musuluncin wadda ta shirya wata gayya ba da jini, sannan kuma daga bisani suka shirya karatu na Alkur'ani mai tsarki tare da yin adoyi na roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda ba shakka za mu zo muku da wani sabon shirin.